Abin da aka so, duk wanda adda wani aboki ko ɗan uwa ko masoyi wanda bai cikin APC, wanda ya wa magana ya ja ra'ayi ne ya dawo APC, to abin da muka so ga kowa kenan. Abin da muka so, a waye gari duk wani mai hankali yana cikin APC, sai dai wanda adda wata matsala ko ta tunani ko fahimta, ta wannan babu wanda za mu yi da shi. Amma dai duk mai hankali mai lura, to wanda an kasa ana iya jawo muna a sawo ga tahiya, to muna maraba da shi.
Daga ɗan wasa Mubis Sakkwato. Hakika al'umma a koyaushe suna ƙara fuskantar gaskiya da kuma gujewa ƙarya, wanda hakan yasa suke ci gaba da tururuwa suna shiga jam'iyyar APC. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata da kwanakin da ya gabata da kuma jiya, kamfanin ɗan wasa Mubis Sakkwato sun kawo muku rahoton yadda Alhaji Umar Sanda ya kasa garuwa ya karɓi waɗanda suka sauya sheƙa masu tarin yawa. A yau ma dai, kamar yadda ya buɗe ƙofar karɓar al'umma, Alhaji Umar Sanda ƙasa garuwa ya karɓi ɗimbin al'umma waɗanda suka ƙara bar waccan jam'iyyar haɗaka zuwa jam'iyyar APC. Wannan ne yasa har ila yau kamfanin ɗan wasa Mubis Sakkwato suka sake garzayawa domin kawo muku rahoton yadda aka karɓi al'umma masu ɗimbin yawa a cikin jam'iyyar ta APC. Waɗanda suka sauya sheƙa a cikin jam'iyyar sun bayyana dalilansu da yasa suka ga ya dace su dawo domin a yi tafiyar Dattijo Sarkin Yamma da mai girma gwamna a tare da su.
Da farko dai ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wataala. Ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana da muka zo wurin canza shiga daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC. Bayan haka nan, a matsayina na chairman na wannan ƙungiya ta Madurawa Youth Sport Organization, ina miƙa gaisuwa ta musamman ga mai girma Professor Attahiru Ahmad Sifawa, Honorable Commissioner na Science and Technology, da kuma Alhaji Umar Sanda, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Takatuku Madurawa, MD Ƙasa Garuwa Global. Abu na farko, babban dalilin da ya ja hankalinmu zuwa wannan jam'iyya, irin kyakkyawan shugabanci da aka gudanar suwa a cikin wannan jam'iyya ta APC. Wannan shi a babban dalilin da ya ja hankalin wannan ƙungiya tamu ta Madurawa Youth Sport Organization zuwa wannan jam'iyya. Bayan haka, wannan ƙungiya tana ɗauke da membobi har mutum guda 64, wanda kuma dukkaninsu da ni kaina da escort na wannan ƙungiya da dukkan membobinmu mun yi mubai'a ga wannan jam'iyya ta APC saboda wasu dalilai waɗanda tun ana jam'iyyar PDP mun ƙirƙirar wannan ƙungiya tun 2019, wanda kuma an yi mana alƙawulla da dama ba a cika ba, wanda har ya kama 2023 muna nan tare da su, kuma an mana alƙawulla da dama ba a cika ba, wanda ya kawo mu har an ka canza shiga daga sun ka canza jam'iyyar zuwa jam'iyyar ADC, duk muna bai da su. To kuma duk dai haka alƙawarin da suka yi ba su canza ba, ba su cika mana su ba. Su wannan dalilin da ya sa mun ka ga irin kyakkyawan shugabancin da aka gudanar su ga jam'iyyar ta APC, shi ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, muka ga cewa lallai ya kamata mu ma mu taho ga jam'iyya, saboda mun yi amanna da ita, kuma mun yarda da jagororin nan, kuma mun yarda da shugabancin su, saboda mun ga cewa dukkan waɗanda suka tare suna musu shugabanci na adalci.
'Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma ranka ya daɗe MD Ƙasa ga Ruwa da kuma Honorable Commissioner Attahiru Sifawa, ina miƙa sallama ta zuwa gare ku. Da farko dai suna na Yusha'u Muhammad Mil Goma, wanda ya kasance ni ɗan cikin garin Mil Goma nake, kuma ni na jagoranci 'yan uwana, magazayye na, kai hamma da mahaifana waɗanda muke tare da su game da wagga tahiyyat ta jam'iyyar APC.
Na mu samu dama mu gabatar da kanmu zuwa ga manya-manyan jagorori kuma masu amana da adalci. A zahirin gaskiya, mu 'yan asalin tsohuwar tahiyar waccan ƙungiya ce, don saboda ba zan ce jam'iyya ba, saboda ba jam'iyya ba ce. Dan ba ta da tushe tun daga sama. Su karan kansu yan da riƙe da wannan ƙungiya cikin kokontonta suke. To haka yasa duk abin da mutum zai yi, ya tsaya maka ne karatun ta natsu, shin ya san abin nan dan wana zai yi shi, kuma wannan da zai yi shi dan shi mai alfanu ne ga jama'a mutane. Da na nesa da na kusa suna da labari a kanku na irin jajircewa ku, mai girma MD Ƙasa ga Ruwa da kuma Honorable Commissioner, na irin taimako da kuma kulawa da kuka ba al'ummarku, ko kuma in ce ma jihar ku gaba ɗaya. To hakan yasa mun kai nazari da kuma ƙara nazari akan cewa duk abin da mutum kan ya san yana ga hannun mutane dattawa na kirki ire-iren ku. Saboda duk abin da za ka yi, gwamma ka san ka yi shi a kan wani tafarki mai kyau. A zahirin gaskiya, ina ƙara kira ga jama'anmu, 'yan uwanmu, yanninmu, ƙanninmu da kuma magazayyanmu na game da wagga tahiyar ta jam'iyyar APC. Tahiya ce mai haske kuma tahiya ce ta amana, wadda ya zan cewa tana da jagorori nagari amintattu bi iznillahi, kuma tahiya ta wadda muka fata Allah ya ƙara sa mana hannu kamar yadda ya sa mana baya kuma ya sa mana yanzu da muke ciki kuma gaba inda za mu.
Yusuf da mai girma Alhaji Sanda Umar Ƙasa ga Ruwa da manyan jigajigan APC, saboda ni bako ne, ban san su ba, sabon dawowa nake. Da farko dai sunana Ahmad Sani Umar Ruga Busau. Mun canza wannan sheƙa ne saboda ganin yadda jagoranci yake tahiya daga sama, daga sarkin Alhaji mai girma ubanmu, kakanmu kuma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, kawowa da mai girma gwamna har zuwa dai ƙasa, saboda mun ga ci gaba na wannan jam'iyya, kama daga tituna, ruwa, ayyuka ga matasa. Mun dawo na saboda mu ga cewa wannan tafiya an yi ta da mu, an yi fara tafiya da mu, mun bar wancan ƙungiyar saboda mun ga nan shi ya cancanta gare mu saboda mu mai wannan tafiyar insha Allah. Sannan da mai ƙoƙari lungu da saƙo don ganin cewa mun samu 'yan uwanmu matasa an yi wannan tafiya da suwa, saboda komi sai da mutane. Sannan matasa su a tushen tafiya. Duk ta da ba matasa gare ta, to akwai gyara gare ta.
Haka ma daga cikin shugabanni da suka halarci taron sun yi jawabai kamar haka, musamman shi kansa Alhaji Umaru Sanda Ƙasa Garuwa.
Sunana Aminu Labbu Milgoma, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC. Alhamdulillahi, wannan program an yi an ƙare lafiya lau. Mai girma MD Alhaji Isa Alhaji Sanda Ƙasa Garuwa yana ƙoƙari ga jam'iyyar mu ta APC sosai fiye da wadda baka zata. Yanzu haka akwai ƙungiyoyi da an ka ansa nan wurin. Akwai ƙungiya da ta fito daga garin Madorawa, ana kiranta Madorawa Youth Mobilization. Tana da 'ya'ya sama ga 150, kuma yanzu haka an anshe su, sun ba da gudunmuwa, suna ba da gudunmuwa sosai. Shi yasa Alhaji MD ya yi ƙoƙari ya ga ya anso waɗannan 'ya'yan. Alhamdulillah, kuma akwai garin Mil Goma, su ma an anso wasu daga ciki sama ga mutum 10. Akwai wasu Rugga Busau, su ma sama ga mutum 12. Akwai nan cikin Madora waɗanda ba 'ya'yan ƙungiya ba kuma waɗanda an anshe su yanzu haka, kuma akwai waɗanda ana ƙoƙarin a ga an karɓa.
Mun haɗu nan saboda karɓo wasu 'yan uwanmu masoya waɗanda sun haga wagga tahiya ta ba su shawa, ana tahiya mai kyawu, kuma ya kamata su baro ƙungiyar da suka yi, ƙungiyar da an ce ta sabon tahiya, ko su dawo tahiya ta gaskiya. To gaskiya muna godiya gare su ƙwarai da gaske, don ga lamarin duniya babu ko soyayya. Duk wanda ya ga kana wani abu ya ce yana so ne, yana son ya taho Ya yi tahiya da kai, to baka da wanda ya shi. So muna godiya gare ku ƙwarai da gaske. Kuma kawai da kun ka sani, MD babban jigo na yanzu, jigon yanzu Bodinga ta Gabas, to shi mun ka hannunta mu ita gaba ɗaya ya yi ƙoƙari. Kuma na faɗa mai shi zai maye gurbin wani mai gidanmu, amma dai ban faɗi nan. Madalla. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga ɗawainiyar da ya kai na taimaka ma wannan jam'iyya ta APC. Kuma kawo da kun ka sani, sauran shugabanni sun ka sani, duk wanda ya shigo jam'iyyar APC, inda ya shigo da zuciya guda, to ya zan ɗaya da duk wanda a cikinta. Saboda haka abin da muka fata, ku zan masu gaskiya da amana, sannan ku jajirce ku ba da gudunmuwa. Sannan bayan haka nan kuma mu yi hankuri da juna, ku yarda da cewa masoyanku muke, kawai da mun ka yarda da masoyanmu kuke, kun taho za mu haɗu. Ko da kuskure an ka samu, to sai a bi hanya mai kyau inda za a ja hankalin juna a gyara shi. Amma dai kawai da kuke da labari, jam'iyyar mu ta APC gwargwado ana kamanta adalci ga duk wanda a ciki, kuma ya samo asali na saboda irin jagorancin da a gare mu a jihar Sokoto. Duk wanda dai yanzu tun dawowa ga demokuraɗiyya zuwa yanzu kusan shekara 27, to nan dai yankin gana mu da an ce Sarki Yamma an kai ƙarshe. Kowa ya san wanda siyasa ta take, siyasa ta mutunta jama'a da taimaka ma al'umma, kuma shi yasa kowa kamar da ya shigo ta. Alhamdulillah, mun ga faɗi tashi da shugabanmu, jagoran mu, mai girma gwamna ya kai a wannan jiha. Muna ganin ko ina ana nan ana huda kowane yanki, ana ayyuka na ci gaba, kuma wannan shi abin alfahari. Dunnan muna raye, wacce gwamnati da ta gabata ta shekara 8, kila ko kungu ba ka ga an kai garinku ba ko yankinku, amma yanzu ga yanan gwargwado ko ina. Ko shekaran jiya an ta an buɗe aiki Bodinga, kuma akwai wasu da yawa waɗanda mai girma gwamna zai koma a buɗe a cikin wagga shekara ɗaya. Mun san aikin farko da an ka fara a wagga gwamnati, Bodinga an ka fara shi, wanda an ka fara ƙaddamar suwa. Saboda haka mutanen Bodinga, babu abin da za mu yi sai godiya, ko muna buƙatar cewa kawai da kun ka shigo ga tahiya, ku jajirce a yi ta kasarika. Duk wanda muka ganin cewa yanzu kusan an kwashe kowa Bodinga, to mu dage, don in muna ba da ƙuri'a 30,000, yanzu mu ba da 60.
Ina wa 'yan uwana da ƙannena da magazayena da ɗaya barka da zuwa. Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki irin nasarorin da mun ka samu cikin kwanukan ga. Kowane lokaci mutane na ganin sha'awar ta ga tamu, suna ƙoƙarin shigowa cikinta. Wannan abin ya samu asali ne daga babanmu, jagoranmu, Sarkin Yamman Sokoto. Muna roƙon Allah shi ƙara ba shi lahiya da nisan kwana. Jama'a, wagga tahiya tamu tahiya ce mai kyau ta amana. Ina fatar yadda kun ka taho ne ga da ra'ayin kanku, to ina tabbaci na za ku riƙe amana abin da za a yi insha Allah. Yadda mun ka taro ringa, Ubangiji Allah shi mai da kowa lahiya kuma shi ba mu iko haƙuri. Kuma ina ƙara godiya da jinjinawa ga mai girma kwamishina, saboda duk inda aka shiga cikin Bodinga, inda ya san shina da mutum, ko nan cikin garin Sokoto, inda ya san shina da mutum, to zai yi ƙoƙarin shi ƙwanƙwalo shi ya tosa shi cikin tahiyar ga. Kuma shi an tahiya ta amana. Harkar siyasa, wani duk inda mutum shi inda kasan shi na, in kai mai magana shi na ajinta. To alhamdulillahi, Prof Attahiru Sifawa to shi na cikin wa'anga mutane wa'anda ka yi mana wannan ƙoƙari insha Allah cikin tahiyar ga. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ƙarshen rahoton kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sakkwato.